Ta fara bayyana akan yadda Damiba, tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso, yake tattaunawa da wasu makusantan shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, domin tsara yadda za a kifar da gwamnatin ta Kaftin Ibrahim Traore a ranar 13 ga watan Janvier shekarar 2026. Shi ne abin da za mu tattauna da irin gudunmawar da al'ummar ƙasar Burkina Faso suka ba da a daren jiya da kuma wasu muhimman labarai namu na cikin gida. Ƙasar Benin ta bayyana ranar 6 ga watan Janvier shekarar 2025 a matsayin ranar da ma'aikacin diplomasiya ko kuma shugaban ofishin jakadanci na ƙasar a matsayin rana ta ƙarshe wadda zai yi aiki a matsayin jakadan ƙasar Jamhuriyar Nijar, bayan da ƙasar ta Benin a ƙarƙashin shugaban ƙasar Patrice Talon suka yi ma jakadan nasu kiranye da niyyar ya koma cikin gida ko kuma ya koma gida, wato za su rihe ofishin diplomasiya ko ofishin jakadancin su da yake a ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma Niamey. Wanda wannan yana nuni da cewa sun ɗauki mataki na daina harkar diplomasiya tsakaninsu da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ba nata jakadan awa 48 akan ya gaggauta ya baro, wato ya tattara duka abin da yake ya baro ƙasar Benin, ya dawo gida ya zo ya huta abin shi. Me yasa yi haka kuma me yasa ya ka ɗauki wannan tsatsauran matakan a kan ɓangarorin guda biyu? Kowa ya dai ya sani yadda ƙasar Nijar da ƙasar Benin suke makwatan juna, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana wato fafatawa ko kuma ana ba a ga miciji tsakanin ɓangarorin guda biyu. Musamman ma tun lokacin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta faɗa yanayi ko kuma sabon mulki ko kuma mulkin gwamnatin CNSP. Inda ƙasar ta ɗauki tsatsauran matakai ga ƙasar ta Benin, wato ko kuma ta mayar da martani akan ƙasar ta Benin bayan da ƙasar ta Benin ta rihe iyaka. Sai dai haka abin bai yi tasiri ba sai da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Patrice Talon, wanda ƙasar ta Benin take zargin cewa da hannun ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen shirya wannan juyin mulkin. Sai dai ita Nijar bata kawo abin ko aka ba, wanda ko martani ba ta yi akan wannan batu ba. Ƙasar ta Benin da ita kaɗai take kiɗanta take rayawa, wato ita kaɗai take ɗaukan matakanta tana surutanta a kafofin yaɗa labarai. Sai dai kuma a baya bayan nan ƙasar ta Benin har ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta taya murna, wato a ranar 18 ga watan Disambar, kamar yadda aka saba a bikin 18 Disambar na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu dai ba za a ce ga takamaiman dalilin da ya sanya ƙasar ta Benin ta ɗauki wannan matakai ba, face yanda take zargin ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen ba da gudunmawa wajen kifar da gwamnatin ta Emani, wato ta Patrice Talon, a ƙarƙashin wato jagorancin wasu matasan sojoji, wanda al'amarin da ya wakana 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Sai dai kuma kawai zargi ne wanda ba shi da asali barantana tushe, wato babu wani dalili ko kuma wata hujja wadda za ta sanya wannan zargin nasu ya zamanto abin sauraro. Za a iya cewa kawai batu ne na fatar baki.
Non, on n'a pas parlé.
Mon rôle consiste à quoi? Ou bien c'est au niveau de l'armée de l'air?
Wannan shine yadda tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Damiba yake tattaunawa da wasu makusantan gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore da zummar sanya musu wasi-wasi akan tafiyar da mulkin da shugaban ƙasar yake yi da kuma ba su ƙarfin gwiwa wajen kifar da gwamnati a ranar 3 ga watan da ya gabata. Al'umma na ƙasar Burkina Faso sun wuto da daddare sun nuna goyon bayan su ga gwamnatin. Kamar yadda muka je a wani faifan bidiyo ko kuma audio, an naɗa muryar tsohon shugaban ƙasar na Burkina Faso wanda ya riƙi gwamnatin ko kuma ƙasar ta Burkina Faso na 'yan watanni kafin zuwan mulkin Kaftin Ibrahim Traore. Wato Damiba, tsohon shugaban da yake gudun hijira a ƙasar Togo a birnin Lome, wanda a halin yanzu al'amari ya cittara tsakanin ɓangarorin guda biyu har ma an fara kiranye. Hukumomin ƙasar Burkina Faso sun bayyana aniyar su na cewa ya kamata ƙasar Togo ta gaggauta miƙa ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma tsohon shugaban ƙasar domin ya girbi abin da ya shuka, musamman ma a ƙoƙarin da yake na tayar da tarzoma da kuma yin babban aiki wanda aiki ne babu afuwa ko kuma sauƙi a ciki. Baya da haka dai an kama mutane da dama daga cikin mutanen da yake zantawa, sai dai wasu makusanta ko kuma wasu amintattu na jami'an tsaro ko kuma jami'an tsaron leƙen asiri na farin kaya da ma kuma masu binciken ƙwaƙwaf na ƙasar ta Burkina Faso su ne suka yi ƙoƙarin gano wannan matsala tun kafin a ƙaddamar da ita. Wannan dai abu an daƙile shi kuma abu bai yi tasiri ba. Bayan sanarwa a hukumance ko kuma bayan jin raɗe-raɗin faruwar al'amarin, al'ummar ƙasar Burkina Faso suka fito kamar haka.
Duk da kasantuwar al'amarin ya faru cikin dare, amma al'ummar ƙasar Burkina Faso sun bayyana cewa ba ido ba barci, matuƙar za a saurari abin da ke ƙoƙarin taɓa ƙimar gwamnatin ƙasar Burkina Faso. Inda suka fito da daddare suka tabbatar da cewa babu wani abu wanda zai sanya su ja baya ko kuma su nuna gazawarsu, in dai akan ƙasar Burkina Faso ne ko kuma akan gwamnatin Kaftin Ibrahim Traoré ne, rai fansa a gare su, babu gudu ba ja da baya. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da suka nuna ma duniya. Wato wannan dai da muke gani bidiyo ne wanda aka ɗauke shi a ranar jiya, kamar yadda suka samu labari ko kuma suka ji raɗe-raɗin faruwar wannan al'amari. Duk da kasantuwar ba su samu wani tabbaci ko jin ƙara harbe-harbe ba, amma sun fito sun ba duniya mamaki kuma sun yi barazana, sun tayar da tarzoma ga idon makiya ko kuma mutanen da suke ƙoƙarin su ga sun kawo cikas a cikin tafiyar wannan ta Kaftin Ibrahim Traoré. Wato dole ne mu shinshina ma matasa da kuma jami'an tsaro, musamman ma makusanta amintattu, wanda suka yarda suka ba da duka abin da suke buƙata kuma suka ba da goyon baya 100% wajen ganin cewa wannan gwamnati ta kai magaci kuma an ba mara kunya ko kuma an dakatar da duk wasu masu ƙoƙarin ganin cewa wannan barazana da suke so su ga sun yi na ganin sun tumɓuke ɗaya daga cikin gwamnatocin ƙasashen AES bata cimma ba. Muna fata Allah ya ci gaba da kare ƙasashenmu. Mu kalli yanda ta kaya, wato matasa ko fusatattun matasa 'yan kishin ƙasa da kuma ƙaunar ƙasa bilhaƙi.
Merci. Je voudrais avant tout propos dire un grand merci à cette vaillante jeunesse de Bobo Dioulasso, mobilisée ce soir pour une fois de plus exprimer tout son soutien à son excellence le capitaine Ibrahim Traoré. Lorsque nous avons appris que ces délinquants, ces bandits ont tenté encore, ont tenté encore après plusieurs tentatives de déstabilisation échouées, ils ont tenté encore d'essayer quelque chose. Nous avions juste lancé un appel à cette jeunesse, une jeunesse consciente, une jeunesse engagée et déterminée, une jeunesse qui dit non, que personne ne pourra stopper notre révolution progressive populaire qui est en cours actuellement avec des résultats palpables, physiques sur le terrain. Et nous disons non et non. Nous disons oui pour la souveraineté de notre nation. Nous disons oui au capitaine Ibrahim Traoré, à toute l'équipe qui l'accompagne. Parce que c'est avec cette équipe que nous allons pouvoir rencontrer un Burkina meilleur, un Burkina où la population sera vraiment maître vraiment de son destin, de son destin et de ses propres engagements. Merci à son Excellence. Et à travers cette population, que ce soir, c'est une fois de plus lui témoigner toute la gratitude de la population de Bobo Dioulasso. Et nous sommes là, nous allons veiller, nous allons veiller, nous n'allons pas dormir.
La patrie ou la mort. Parce que tõnd be tõnd wʋma kibar yaa kiba yoodo ninsaal yoodame yikame. Donc maam mam yʋʋra yaa Sénégal président n be Bobo Dioulasso. Mam na n dɩk koɛɛga, koɛɛg ning mam na n dɩke bɛɛbã yikame n dat n mamse mamsg ninga b n pa ra tõoge, mamsg ninga b n pa ra tõoge. Tõnd pa na sake, population pa na sake, population pa na sake, parce que bõe yĩnga tõnd yãame tɩ tõnd capitaine Ibrahim Traoré a waame n na n fãag tõndo, a waame n na n yẽ tõnd nitap dĩnã yʋnga tõnd pa na buse, tõnd na n yẽm to-to tɩ tɩ fãagd menga tɩ Wilgre beoogã Wẽnnaam n sake tõnd na n yõga yãmb kele-kele yãmb bee Burkina Faso.
Nous vaincrons! Nous vaincrons! Nous vaincrons! Nous vaincrons!
Alors, voilà. Donc, la patrie d'abord! La patrie d'abord! Merci, camarades. Et nous allons dire grandement merci à cette jeunesse qui est consciente, à cette jeunesse patriote burkinabé qui est sortie pour dire non au coup d'État au Burkina Faso contre le pouvoir du peuple. Parce que le peuple burkinabé dit qu'il est avec le camarade capitaine Ibrahim et son équipe. Et nous mettons en garde tous les ennemis de la nation, qu'ils sachent que ce pouvoir que vous voyez, c'est le pouvoir du peuple. Et le peuple est avec le camarade contre les déstabilisateurs. Nous sommes contre les ennemis de la nation. Pourquoi? Parce que le camarade capitaine Ibrahim Traoré, il travaille pour le bonheur du peuple burkinabé. Nous voyons ce qu'il fait comme travail. Et nous avons une question à leur poser. Ceux qui veulent faire le coup d'État, on a une question à vous poser. C'est quel peuple
vous voulez gouverner?
Voilà.
IB ou rien.
Seule la lutte libère.
Merci, camarades. Nous vaincrons.
N'an ma fɛngɛ n'an y'a kɛ jama kɔrɔ, u bɛna to kuma na ka bila ka kuma ti mɛn f'an k'a to n'an kɔfɛ an bɛna bɔ kɔfɛ. N'an bila ka na, an bɛ taa côté kelen.
Direction où ça? L'amitié, l'amitié. Conscience musique
Mhm.
Tuma bɛɛ an b'o interpeller ka sabali k'o yɛrɛ minɛ ka Ibrahim Traoré de ka parce que an ye Ibrahim Traoré nana jamana kɔnɔ san 3 de don, an y'a ye a ye baara min kɛ, et puis a ka duuru ka nɔnɔ a kɛra an ye président ye. O kama an wuli ka Ibrahim Traoré la, an bɛna an muso le kunbɛn an k'an joli bɔ Ibrahim kama, an ka préféré ka se ka se ka baara kɛ ni boli ka bɔ dugu kɔnɔ kama sɔrɔ an ka denw sara na, an balimaw sara, an y'a ye min tun kɛra dugu la. Donc Ibrahim ka yiri an y'a mɛn ko boli an kalanna dɔɔni ko sɛbɛn da kan. Donc hali bi o y'a ye olu ka minɛ tigɛra, o sɔrɔ Ibrahim Traoré tigɛra comme o ye min kɛ Thomas Sankara. Mais c'est mal connaître les femmes aujourd'hui, parce que an prennent an bɛ yɔrɔ min bi bi, n'o ye marifa di anw ma, an bɛ taa front na, n'o yɛrɛ ye muru di anw ma, ka jugu min yɔrɔ yira anw na, an b'a kolo tigɛ ka taa o ka village da la, ka taa foro turu k'a yira o la k'a fɔ ko jugu min tɛ se ka. Donc n'o ye ka ko ti sɔn, an yɛrɛ prennent ka village bɛɛ turu, an ka du k'o ta yɛrɛ. Donc n'i y'a ye an bɛ yɔrɔ de donc ko yɛrɛ minɛ, il faut le dire, an y'a yɛrɛ minɛ. Mɔgɔ dɛ, hali n'an y'an wele heure o heure, an bɛɛ bɛ ka bɔ. Ibrahim Traoré kɛra an ka ɲɛde ye, an ka tulon, an ka dusukun, an ka lafiya ye, an t'a.
O ye la loi min fana ta nin ko ni mɔgɔ min minɛna coup d'état la, k'a tigi bi faga, f'a ka daminɛ nin coup d'état nin na. O bɛna n'a tigi ye, an b'a faga. An sɛgɛnna, an sɛgɛnna, an sɛgɛnna, an sɛgɛnna.